Tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya yi watsi da batun da ke yawo mai cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na Labour Party wato Peter Obi baya cikin jerin haɗakar jam'iyyu waɗanda suka dunkule wuri guda. Nasir El Rufa'i ya bayyana haka ne a lokacin da yake tarbar wasu tawaga na jam'iyyar PDP da suka sauya sheƙa zuwa sabuwar jam'iyyar ADC. Ya kuma bayyana cewa wannan haɗaka zai ba da nasara da kuma jerin cigaba da ake samu. Wasu da suka magantu a taron sun yi ƙarin haske waɗanda suka haɗar da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomi wato Malam Jafaru Sani da kuma Sama'ila Aliyu Makarfi, sai kuma tsohon shugaban matasa na jam'iyyar PDP wato Honorable Aliyu Bello sun yi tsokaci game da batun kamar haka.
Wayannan labaran, amma ko jiya na yi magana da Peter Obi, muna ba mu kwana 2 3 ba mu magana ba. Wayannan maganganu ba gaskiya ba ne. Peter Obi yana coalition, babu kuma wata jam'iyya da yake tunanin takara a kanta in ba ADC ba. Amma kamar yadda na ce, zai ci gaba da yin campaign ma jam'iyyar Labour Party inda yake da ɗan takara, kuma mu kanmu za mu je mu bashi goyon baya in lokacin yayi, domin duk lokacin duk inda ake da zaɓe za a dubi jam'iyyar da tafi ƙarfi da take cikin coalition a je a bata goyon baya. Ita jam'iyyar mu bata da structures, bata da mutane da za su lura da zaɓenta a polling unit, bata da babu shugabannin jam'iyya. Jam'iyya ce wadda an shigo ba a gama tsara ta ba, saboda haka bata da ƙarfin cin zaɓe. Mun sani ko da muka fito, na fito nan Kaduna ina campaigning, na san cewa da wuya mu ci zaɓen domin ba mu da tsarin da za mu kare zaɓen mu.
An yi haɗaka kuma ana kan yin haɗaka. Abin da ya sa Obi yake can ɓangare har yanzu shine ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta sahale mishi ya tsaya a jihan shi har sai an yi zaɓen gwamnoni, gwamnan Anambra wanda za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Malam Nasir El-Rufai kuma an ba shi daman shi ma ya tsaya SDP har sai an gama wannan zaɓe na by election da aka yi a Kaduna da kuma wanda za a yi shi ma a Nuwamba a Niger State. A dukkansu idan aka gama waɗannan zaɓe za su dawo, kuma idan jam'iyyar SDP ɗin ko kuma Labour suka samu nasara, waɗannan mutanen da aka zaɓa za su dawo cikin ADC a ci gaba tare da su.
Shi shugaban jam'iyya na wannan shashi dama ya san ka, shugaban matasa ya san ka, ɓangarorin mata ga ta nan Madam Sarah, duk ana mu'amala ana tare. So a yi yadda za a yi a ɗibi matasan nan a jiki a yi abin da ya kamata.
Mutane. Malam yana ƙaunar mutane, malam mai sauraron mutane ne, amma bai yadda da 'yan leƙen asiri ba, bai yadda da su ba.
Hukumar hana fasakwabri ta ƙasa custom.